Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Fitar Rabo kashi na 5 na marubuciya Autar Manya, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Lallai tun da inda ta saka hannu ta da Nuri yau karanta ya ɓaci, kuma ba ƙaramin sanar wannan ɗan daban ta yi ba. Wallahi malam ka tambayi Maryam, ban ma san shi ba, kuma tsakanina da Allah karnuka ya sakar min shine na sanya mai kuka ya rako ni bakin layin nan. Amma ni ban taɓa ganin shi ba sai amma shine na tawun da duka. Ta fada tana ci gaba da kukanta. To in ma kin san shi daga sama ya fado, idan ya kasance dan iska ba uwa ce ta haife shi ba. Mu mun san yaya namu za su kasance ne. Wannan ai sakarcin banza ne da wofi. Shi dan daban ba mutum ba ne, cewar Baba Sabuwa tana mita. Fitowa inda ta kuma ya zuciya tana mayar da Baba Sabuwa martanin cewa ki bashi Maryam mana, da yake dan iska ne za a haɗa shi da yata, wallahi bana ƙaunar yaron. Ban taba ganin shi ba, ko yau ma ban kare mishi kallo ba. Amma yanda na ji sa Abdulmajid na faɗin halin shi, ni na san ba mutumin arziki ba ne, saboda haka wallahi idan na kuma ganin shi da ke sai ranki ya ɓaci, ko alluran na soke ta ba za ki wa uwar tashi ba. Ina ta faɗa tana mai kaiwa da komowa a cikin ɗaki. Salati malam yawo yana kallon ikon Allah ne yadda ina ta butsare cikin lokaci kalilan. Uwa ta jiki ɗaki sai da safe Allah ya rufa asiri, cewar malam. Wallahi malam Baba Sabuwa ban san shi ba, Maryam na san shi ne. Nuru ta faɗa cikin tausayin kanta tare da jin wata irin kiyayyar zaki har cikin zuciyarta. Murmushi malam ya tare da ce mata na yarda uwata domin ba za ki rantsa ya karya ba. Je ki kwanta, shi kuma Allah ya shirya shi. Baba Sabuwa da maganganun inna suka dan sosa mata ranta. Ita ma ɗakin ta ta nufi koma, malam ma na ƙoƙarin fita. Ya ji da ya shigo yana kallon malam. Ya ce yauwa baba, wallahi gwara da Allah ya saka shigo. Baba mu dai ba za mu ga wannan bakin lamarin a gidanmu ba. Shahararren dan daba mai tara yara ya ba su kayan maye. Da shi ta tsaya a waje kowa na kallon su. Wallahi zaki ba mutumin kirki ba ne baba. Ya ji da ya faɗa yana makawa Nuriya harara. Murmushin malam yayi domin ya fuskanci kamar akwai dabi a tsakanin Nuri da Jido, kasancewar su saƙonni. Kallon sa ya ce wa Jidan, zaka iya rantsuwa kan cewa akwai alaka tsakanin wata da shi yaron? Duru-duru Jido ya hauyi domin ba zai rantsi a ƙarya ba. Da haka ya kasa magana sai ya hauso sa kan shi. Saboda haka ku daina kazabiya ta kiran shi da dan daba da kake da dan shaye-shaye, muddin idanuwanka bai gani ba wallahi sai ka tsaya gaban Allah. Malam yana ya faɗa yana mai ficewa daga gidan. Cike da tsananin tsoro Nuriya ta nufi ɗakin na ta raba can ƙarshen gado ta kwanta. Yunwar da take ji ta kawa cikinta sai tsananin tsoro da ke cike da ranta. Bini-bini ta shafo bakinta da ya sintim ya kumbura saboda dukan da yawa bakin nata har yanzu tana jin zafinsa, ga kumbura da yi. A haka da yawa lallan bacci ya gaba da ita. A ɓangaren zaki kuwa, cike da wata irin tafiya ta cikakkun maza masu ƙarfi da lafiya yake taka kafafuwan shi a cikin layin har ya fita daga layin ya nufi cikin unguwar tasu. Duk inda ya gifta zaka ji ana cewa sarki zaki, ana mai jinjina yana wani basarwa baya amsawa. Fuskar shi a haɗe ta mu saboda takaici da bacin ran abin da yarinyar can ta masa. Tunda yake a rayuwar shi ba macen da ta taba kwatanta yi masa abin da waccan bakar yarinyar ta mishi. A haka ya karasa layin su ya fito, waɗannan karnukan nashi suka fito daga cikin ramin su suna fito da harshe suna wani kada jela. Yana shafa kansu yana tafiya har zuwa gaban babban motar shi, suna tsaya gaban motar. Ya zagaya ya buɗe gidan baya. Wata bakar leda ya ɗauko wadda a cikin ta naman kaza ne ya baje wa su Jasi a gaban su, babu ji babu gani suka wuce suna gurnani. Ya dan saki kayataccen murmushin da ya kara haska fuskar shi tare da wucewa cikin gidansu. Ya bar su Jasi a wajen motar suna mishi gadi. Bayan ya shiga cikin gidan wata ƙofa ya buɗe wadda nan ɗakin sa yake. Bayan ya shiga ya rufo ta, sannan ya dan shiga wani korido. Haɗaɗɗiyar ƙofa mai ruwan zeba ya buɗe ya shiga cikin katon ɗakin ne guda ɗaya mai ɗauke da banɗaki a cikinsa. Babu wani tarkace a cikin ɗakin sai ma keken gado dark blue. Kafet da aka malale tsakar ɗakin da shi tare da katuwar katifa wadda ta ji farin zanin gado. Can gefe kuma firij ne da wardrobe ɗin kaya.
Sai kuma madubi wanda aka jere mayuka da turaruka masu uban yawa. Komai na ɗakin kalkal yake, babu tarkace sosai a cikinsa. Kallo ɗaya za ka yi ma ɗakin, kasancewar ɗakin na mai tsafta ne duba da yadda aka kalkale kafet ɗin. Da shara sai kamshi ne yake tashi. Zubewa ya saman katifar yana mai sanya hannuwan shi yana ɗan jan gemun shi kafin ya ɗauke daga saman gemun ya mayar da shi saman girar shi. Nan ya soma kicini ya cire rigar, bayan ya cire ta ya ajiye ta a gefe. Murɗaɗɗen jiki ne gare shi na siffar maza masu ƙarfi, ga wani irin kashi da ya kwanta a fatar jikin nashi. Sai da ya ɗan huta na minti 2 sannan ya faɗa ban ɗaki ya watsa ruwa. Sai da ya fito daga wankan ne ya zo ya shafe kansa da mayuka sannan ya sa jallabiya. Dama ya ɗoro alwala ya shimfiɗa a sallah ya sallar isha'i. Da ya idar da sallah ya miƙe ya fita waje koma mota ya ɗauko wayar shi sannan ya rufo gidan. Yana ƙoƙarin kai kanshi ɓangaren sa ya ji muryar Ummi a bayan shi. Asad, ka bi yarinyar nan ko? Ka ɗaga mata hankali, na yarda gobe ba za ta yi min allurar nan ba. Ya ji maganar Ummi cikin dodon kunnen shi. Ya dan saka hannu ya shafo saman kan cikin rashin iya ƙarya ya ce, "I na bi ta mana Ummi. Wallahi raina ne ya ɓaci da na kasa kontrolin ɗin zuciyata akan rashin kunyarta." Ya faɗa cikin gaskiyar shi. Ka kyauta mana, na gode maka, ta faɗa tana mai koma ɗakinta wanda ke kallon bakin gate ɗin. Da sauri ya bi ta jikin shi yana rawa. A rayuwa idan kana son ganin rudewar shi to akan ummin shi ne, wani bin idan yi wani abu har mamakin kanshi yake. Ɗaki ne mai falo da uwar ɗaki a tsakiyar falon nata. Ya dakata ba tare da ya hau saman kujera ba. Ya zube kasan yana mai kamo kafafuwanta wanda take zaune saman wansita ta rabka tagumi. Muryar shi cikin rauni ya ce mata, Allah ya wuci zuciyarki Ummi, dan Allah ki haƙuri, ni ma ban san me yasa nake kin bin umarnin ki ba wani lokacin. Ya faɗa idanuwan shi ya kaɗa ya canja launi. Ta saki habbar da ta tagumi da ita ta zuba mai idanuwa tana kallon shi. A ranta tana tuna wasu abubuwan da suka shuɗe. Lalle Allah shi ke juya lamuran shi a yanda ya ga dama. Ko a mafarki bata taba zaton Asad ɗinta zai koma haka ba. Ɗa mai ladabi, mai jin kai, mai nutsuwa, tashi da ya koma ɗan shaye-shaye. Ɗan daba mai tara aradi da kame siyan faɗan da ba nashi ba. Mai hayaniya kamar yadda kowa ya sani a unguwar. Tausayin karaya zuciya, hawaye su ne suka wanke fuskarta. Ba ina zubar maka da hawaye ba ne don ba na son ka ƙara lalacewa, a'a, hawayen nan na tausayin kaina ne da kai da 'yan uwanka. Bayan shafe idanuwan mahaifinka, lamura marasa daɗi a kanka suna ta faruwa. Wai yau Asad ɗina ne yake karya doka ta, me yasa ka zama mujiya a cikin nagartattun mutane, ka zama tauraro a cikin batattu? Zaman banza shi ke kawo tunanin banza har a aikata aikin banza. To kai me yasa baka zaman banzan kake aikata aikin banza? Ina roƙon Allah akan kada ya ɗauki ranka a cikin wannan yanayi na wannan rayuwar da ka ɗauka. Daga baya Asad, a kullum hakan ne yake sa na hawaye. Ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, amma matsalolinka sun saka ni ciwon hawan jini. Ka ƙi ka nutsu kuma baka zama mutumin ƙwarai ba. Kullum kakanka mahaifin ubanku gani yake ni ke daure maka gindi, shi yasa yake maka kallon sakarai shashasha. Kana da ilimin addini da na boko, amma kana abin da wallahi wani ya ganka ma sai ya ɗauka baka shiga aji ba, bayan har digiri sai da kai, bayan ka sauke Alkur'ani mai girma. Na gode wa Allah da ya sa mahaifinku baya raye. Tabbas da yanda ya ɗauki soyayyar duniya ya dora maka, idan ya ganka a wannan hali sai ya kusan kashe kansa don takaici. Tabbata tana share hawayenta. Duk masoyinka sai ya ji takaicin ganinka haka. Ka zama uban yan maye, da kuɗinka kake ba su kayan maye suna sha. Ni da nake mahaifiyarka baka san ka ɗauko 1000 ka bani ba. Ni duk ba wannan ba ma, fata na Allah ya nuna min shiryuwarka ka daina wannan haka. Wallahi ni kuɗi da kayan ƙawar rayuwa ba sa gabana. Fata na da ganka ka koma yanda kake a da. Wannan shine addu'a ta ni da dangina da yan uwanka. Muna hana idanuwan mu bacci duk ƙarshen dare. Mu tashi muna roƙon Allah a kanka da sauran yan uwa musulmi. Kuma ni ba zan yi fushi da yin Allah ba, ina roƙon shi da ya shirya min kai. Ta faɗa lokacin muryarta ta soma rawa.
Da sauri Hassana ta fito falon saboda tana jin komai tun bayan fara maganar Ummi ta farka daga baccin da take yi. Sai dai idanuwa wurin da suka yi da zaki ya sanya ta komawa a guje. Ya ƙara matsowa kusa da Ummi ya riko hannuwanta, murya can ƙasa yake ce mata, "Ki yi mun addu'a da bakin ki na uwa, kar ki fushi dan Allah." Iya wannan kalmar kaɗai ya iya furtawa ya miƙe na ya nufi ɗakin shi. Ummi ce ta dan daga murya tare da ce mishi, "Karka taɓa musu, kar ka taɓa musu ya, kar ka takura mata. Wannan yarinya ita ce ta biya mun kuɗin Napep lokacin da aka kai na asibiti ban da lafiya. Wannan yarinya ita ta karɓa min kati ta tallafe na, hatta ganin da kai mata yau allura ta zo yi mun. Komai akwai sila. To sanadina ya kawo ta layin nan, ba dan ni ba ko layin nan bata taba zuwa ba. Ya ce ya albarka, dan Allah karka rabar musu ya, karka mata rashin mutunci." Ta faɗa tana mai miƙewa ta shige ɗakin ta. Ya dan shafi gemun shi ya wuce zuwa nashi barin. Bayan ya shiga ɗakin shi ya tube jallabiyar jikin shi ya haye katifar shi ya kwanta yana mai kallon rufin ɗakin nashi. Daidai me zai faru da shi? Yana rufe idonsa hoton fuskar Nuriya yake gani a cikin idanuwansa. Gabaki ɗaya ya kasa bacci a cikin wannan daren, sai faman juyi yake. Yana ƙara hasashe hoton fuskar ta da yadda take masa tsiwa ba tare da shakka ko tsoro ba. Gajiya ya da juyin ya tashi zaune tare da saka tafukan hannayensa ya tallafa fuskarsa da su. Shi dai ya san ba son yarinya yake ba, amma tsiwar ta da rashin kunyar ta ta tsaya mishi a cikin zuciya, domin tun da yake babu macen da ta taɓa mishi irin abin da yarinyar ta mishi. Ya jima yana saka da kwanciwa a cikin wannan dare kafin ya lallaba ya kwanta. Ba jimawa bacci ya ɗauke shi. A ɓangaren Nuriya, don wannan dare bai mata daɗi ba saboda ta kwanan takaici da yadda mahaifiyarta ta kasa fahimtar ta. Domin in na san bata ma bawa Nuriya fuskar da za ta yi mata wata magana ba. Haka suka kwana kowannen cikin rashin jin daɗi, domin irin haka bata taɓa faruwa da su ba. Washe gari da asuba na ce ta fara tashi daga bacci, amma bata tashi Nuriya ba. Saboda har zuwa lokacin akwai takaicin abin jiya a cikin ranta. Haka ce sallar ta ta zauna zaman lazimi, sai da yaji da ya shigo ɗakin gaishe da ita. Ya dan tsuguna a gabanta yana gaishe ta, sannan ya daga kansa ya kalli saman gadon da Nuriya ke kansa. Tana sharar bacci. Ya mai da kallonsa wajen inna sannan ya ce mata, "Ina har yanzu yarinyar can bata yi sallah asuba ba?" Ya ƙara shi magana cikin sigar tambayar inna, wadda ta ɗan haɗe ranta kaɗan, ban tashe ta ba, ta ba shi amsa kai tsaye. Ya ɗan girgiza kansa kaɗan, ya san abin jiya ne har yau inna bata sauka ba. Ya ɗan daga muryarsa kaɗan yadda Nuriyar za ta iya ji, yana tashin ta. "Tashi mana, ba za ki fita yau ba ne? Ga lokacin sallah ya wuce, hasken rana ya fito." Cikin baccinta ta ji aman muryar yaji da yana faman kiranta, hankali take buɗe idanuwanta tare da karantuwa ta tashi daga bacci. Wata zabura ta lokacin da ta ga haske ya faso ta cikin windon ɗakin. Inna a sukwana ta duro daga saman gadon ta nufi tsakar gidan. Bakin rijiya ta nufa, ta zura guga ta ɗebo ruwa ta zuba a wuta. Ta shiga ban ɗaki ta kama ruwa ta fito. Nan ta tsuguna ta fara alwala. Bayan ta kammala alwalar ta koma ɗaki. Ta rabiya can ƙarshen ɗakin ta soma gabatar da sallah. Bayan ta yi zarne ta zauna a zama a zakar, sai dai duk ranta babu daɗi saboda makarar da ta yi a sallah asuba. Sai da ta kammala azkar ɗin lokacin har rana ta ɗan soma fitowa. Ta ja jikinta a hankali zuwa gaban inna wadda take shafa ta da ta kammala. Muryar ta kamar za ta kuka ta dube inna tare da cewa, "Inna, ina kwana?" Fuskar inna ba abu ba fallasa ta dubi Nuriya ta ce mata, "Lafiya lau." Daga haka ta miƙe ta nade sallah ta za ta bar wajen. Nuriya ce ta saurin kama kafafun inna, cikin kuka take cewa, "Wallahi inna ban san shi ba, me yasa kika kasa fahimta ta tun jiya? Na gaya miki wallahi Allah ban san shi ba." Ta ƙara shi magana tana kuka mai tsanani. Da bayan da ta da zuciyarta na zafi saboda jin kukan Nuriya take har cikin ranta na ta kalle ta tare da furta mata, "Tashi na ji, share hawayenki." Ta ba da tana ajiye da tuma da ta sallah a gefen gado. Nuriya ce ta dan turo baki tana mai cewa, "Amma inna fushi kike da ni har yanzu, shi yasa ko sallah baki tashi na yi ba." Ta faɗa tare da yin kala abin tausayi. "Na daina, amma dan Allah kada in kuma jin kin tsaya da wannan yaron, don ba dan arziki ba ne. Kada ki bani kunya, ma mu ba mara da kunya." Inna ta faɗa da kulawa. Cikin mamakin yadda inna ta kasa fahimtar ta, ita babu wata alaka tsakaninta da shi. Ta amsa mata da, "Insha Allah zan kiyaye."
Murmushin jin daɗi ta sake tare da ficewa daga ɗakin. Nuriya ta sunkuya tana gyara gadon tare da ɗaukan tsintsiya a bayan ƙofa ta soma shara. Tana saka da kwashe shara inna ta shigo ɗakin, hannunta ɗauke da kofin koko. Sai tiriri yake, ɗaya hannun kuma haƙo sai ne a kwanan. Ta dire a gaban Nuriya tana mata magana. Ki ɗauka ki ci, ga ruwa can na ɗora, in yayi zafi sai ki shiga wanka. Maza ki karya. Inna ta faɗa tana mai ficewa daga ɗakin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.